Littattafai da ake rubutawa na hadisi da na fiqihu da dukkan littattafan da ake rubutawa, daɗe wasu ce take sa mutane suke ganin su da kima, sai a ce yau ai bana daga aka rubuta wannan littafin shekara 100 kaza kenan. Yanzu kaga mu ɗauka yanzu Imam Bukhari, kaga ai bai yi zamani da manzon Allah ba, bai yi zamani da sahabi ba, bai yi zamani da tabi'ai ba. To yanzu ma ga malamai nan na zamanin mu suna rubuta littattafan wanda nan gaba kuma za a yi jayayya da su akan waɗannan littattafan. Jikokinmu su kuma da wasu littattafan za su zo su yi jayayya wanda an rubuta waɗannan littattafan a wannan zamanin da muke. Bari in ɗauko wani malami daga cikin malaman ƙasar nan wanda da ya rubuta littafin shi ma bugun gaba yake, yana cewa littafin shi bai yi kama da na kowa ba, ba kwafi yayo ba, a diba in an isa a samu wani wuri inda ya sai ɗara ɗaya da ta wani. Ya nuna shi ya ƙirƙiri abun shi, kuma yana bugun gaba, kuma yana ƙalubalanta, yana cewa in kuma ba gaskiya ba ne a zo a ƙalubalanci abun. To yanzu nan gaba da an yi shekaru ɗaruruwa da wannan littafin za a ci gaba da jayayya.
Haka ne.
Sai a ce Ibnu wane ya rubuta shi shekara kaza kenan, kuma ga yanzu tare muke zamani da shi, mun maman mangare shi.
Sai a larabtar da sunan shi.
Eh, da an larabtar da sunan, to mun maman mangare shi kan ya mutu. Wallahi la sai na mangare shi sannan ya rasu. To amma shi ma da ya rubuta littafi bugun gaba yake, saurara ka ji.
To.
Wannan fa ni na rubuta da hannuna, ba kuma kwafi ne ba wallahi. Fahimta ta ce da addini na zo na rubuta. In kuma kwafi ne, faɗi littafin, karanto shi inda sanara ɗaya tattawa ta dace da wani. Dan mun san wancan ya ji ya sato wani littafi ya yi kwafi, plagiarism. To ni ba kwafi ne ba, fikira ta ce, fahimta ta ce ga addini. Kuma in ka isa ka ce wannan fahimta ta ba daidai ba ne, in ka isa fito ka faɗa, ka yi rubutu ka ce ba daidai ba ne. Amin, amin.
To Kadiba ya ce shi ya rubuta abin shi kuma bai kama da na kowa ba, amma ce mai ake Allah saka da alkhairi. Ya ce kuma a duniya a diba a ga in akwai sakara ɗaya da ta yi kama da ta wani, shi ya zanna ya kirkiri abin shi. Kuma yanzu wannan a matsayin littafin addini ne, haka kuma nan gaba za a yi ta jayayya ana ta tada jijiyar wuya akan shi.
Ƙwarai ko.
Kuma yanzu ya ce shi ya kirkiri abin shi. Haka ma Bukhari ya zanna ya nashi.
Haka ne.
Haka Muslim ya zanna ya nashi. Tsawon shekaru ne kuke ganin shi kamar wani abu ne. Amma annabi bai nan aka yi, sahabbai ba su nan, tabi'ai ba su nan, haka nan aka zanna aka tsara abun.
Gaskiya ne.
Iyaka kawai abin da ya rage yanzu wannan kirkirkiren da ka taso sai almajiransu su taso kawai su yi ma ca.
Haka yake.
Eh. Masu ƙarya sunna kenan, masu jarin zaki. Su in dai zagi ne, shi yasa in dai ɓangaren zagi ne mun sallama muku.
Gaskiya ne.
Mun sallama a ɓangaren zagi ba.
Haka yake.
A mun sallama. Kuma ku ba ku san wata baiwa da Allah ya mai haya masu suka ba. Tsakani da Allah nake gaya muku, ni in aka yi kwana 3 a social media ban ga sabon zagi an yi min ba, wallahi azumi ba ni jin daɗi. Saboda na san cewa akwai wata gaskiya da na rage wanda ban faɗa ba, ƙara dagewa nake. Tunda na ga manzon Allah bai tsira ba ana cewa mahaukaci ne.
Ƙwarai ko.
Annabi ho wanda ya kawo Qur'ani. Kafirai suke cewa ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, ya kai wanda aka sauka ma Qur'ani, suka ce innaka lamajnunun, kai mahaukaci ne. To ni kuma sai nazo ina koyi da annabi, da na ga ba a zagi na, wallahi na san na rage wata gaskiya bani faɗi. Shi yasa ai kwana 2 3 in ga ban ga sabon zagi a social media ba, to wallahi ƙara wuta nake in dage. Wallahi na tabbatar akwai wani abu da na rage wanda ba. Shi yasa kuka ga in kuna zagawa kuma ƙara man ƙarfi kuke yi. Saboda in kamo wannan in mangara bai gama hucewa ba, in mangaro wancan, wancan in tangari shi haka, aikin yayi man daɗi haka. Billahi lazi wannan ya kai hafshi ta baya in dungure shi in wuce. Amma in kuka yi